Chelsea na son su yi musaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a kan ɗan wasanta na gaba da ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗin. Chelsea na son ba da ɗan wasa Timo Werner ta karɓi ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus Matthijs de Ligt. Tun a farkon satin da ya gabata ne Chelsea ta nuna sha'awarta na ɗaukan wannan ɗan wasa domin maye gurbin 'yan wasanninta da suka tashi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Sai dai Juventus ta yi watsi da wannan tayi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi mata. Ɗan wasa Neymar na samun tayi daga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na nahiyar Turai. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da ya haɗa da Newcastle, Manchester United har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafansa tsohuwa ta Barcelona na tuntuɓar Paris Saint-Germain a kan yiwuwar ɗaukan wannan ɗan wasa. Paris Saint-Germain ta yi wa wannan ɗan wasa farashin Euro miliyan 50 tun a farkon satin da ya gabata. Sai dai wasu rahotanni na nuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ta shiga zawarcin wannan ɗan wasa ita ce kan gaba wajen zawarcin wannan ɗan wasa. Kowane lokaci daga yanzu Barcelona ka iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, Franck Kessie. Tun a watan Janairun da ta gabata ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa bayan ƙarewar kwantiragin wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. AC Milan ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Divock Origi. Origi ɗan wasa ne da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool bayan tsawon shekaru da ya kasance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin. Ɗan wasan ya samu nasarori a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, kama daga lashe gasar cin zakarun nahiyar Turai. AC Milan ta tabbatar da ɗaukan wannan ɗan wasa a matakin kyauta bayan ƙarewar kwantiraginsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Chelsea ta ƙara komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a kan yiwuwar ɗaukan 'yan wasanninta guda biyu, Nathaniel Ake da ɗan wasa Raheem Sterling. Chelsea dai na yunƙurin ɗaukan wannan 'yan wasanni domin inganta ƙungiyar ƙwallon ƙafan tata wajen tunkarar kakar shekara mai zuwa. Manchester City dai na son sai da ɗan wasa Raheem Sterling. A jiya Litinin ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta zauna da dillalin ɗan wasa Ousmane Dembele a kan yiwuwar ƙarin kwantiragin wannan ɗan wasa. Dembele dai nuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta cimma yarjejeniya da dillalin wannan ɗan wasa ba a kan yiwuwar zamansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Fabrizio Romano ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na dab da ɗaukan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Frenkie de Jong. Manchester United ta tura tayin Euro miliyan 65 a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke buƙatar a biya zunzurutun kuɗi Euro miliyan 86 a kan wannan ɗan wasa nata na tsakiya. Sai dai ana ganin Manchester United tunda tana buƙatar wannan ɗan wasa ka iya yarda da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi mata. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, Marotta ya tabbatar da sun cimma yarjejeniya da ɗan wasa Paulo Dybala a kan dawowarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ɗin. Paulo Dybala ɗan wasa ne da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a ƙarshen wannan shekara. Ɗan wasan ya samu tayi daga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na nahiyar Turai, sai dai ana ganin ɗan wasan ya fi karkatar da akalarsa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ɗin. A kan yiwuwar ɗaukan ɗan wasanta na gaba Robert Lewandowski, sai dai Bayern Munich ta ƙara wa ɗan wasan farashi a kan farashin da ta faɗa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kwanakin da suka gabata. Bayern Munich ta sa wa wannan ɗan wasa nata zunzurutun kuɗi Euro miliyan 60. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax na dab da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a kan ɗaukan ɗan wasanta na gaba Steven Bergwijn. Tun a satin da ya gabata ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa suka cimma yarjejeniya a kan dawowar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Sai dai wasu rahotanni na nuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na son a haɗa cinikin wannan ɗan wasa da wasu 'yan wasanni da ke fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, Antony da ɗan wasa Lisandro Martinez ɗan baya. Rahotanni daga ƙasar Italiya sun tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Angel Di Maria. Di Maria ɗan wasa ne da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Ɗan wasan dai wasu rahotanni suna nuni da ya fi karkata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona.
Sai dai bai samu tayi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. River Plate da ke ƙasar Argentina ta tuntuɓi ɗan wasa Luis Suarez a kan komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan, sai dai rahotanni na nuni da ɗan wasan ba lallai ne ya amince da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta River Plate ta yi masa ba. Barcelona ta cimma yarjejeniya da Valencia akan ɗan wasanta na tsakiya domin maye gurbin ɗan wasa Frenkie de Jong. Barcelona ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia akan ɗan wasanta na tsakiya Carlos Soler. Carlos Soler ɗan wasa ne ɗan asalin ƙasar Sifaniya mai buga gurbin namba 10 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia. Barcelona rahotanni na nuni sun cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa. A karo na biyu Arsenal ta ƙara komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax akan ɗan wasanta na baya Lisandro Martinez. Martinez ɗan wasa ne ɗan asalin ƙasar Argentina da yake fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax da ke Amsterdam. Arsenal ta tura tayin Euro miliyan 40, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ɗin ta yi watsi da wannan tayin. Ajax dai ta yi wa ɗan wasanta farashin Euro miliyan 50 ga duk ƙungiyar ƙwallon ƙafan da ke buƙatar ɗaukan wannan ɗan wasa. Athletico Paranaense ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Fernandinho.
Aqui, ó, falei pra vocês que um dia eu ia voltar, voltei, hein? Tô aqui, tamo junto.
Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Arsenal da Manchester City sun cimma yarjejeniya akan ɗaukan ɗan wasan Manchester City, Gabriel Jesus. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan sun jima suna kai ruwa rana kafin a cimma yarjejeniya akan ɗaukan wannan ɗan wasa. An cimma yarjejeniyar ɗaukan wannan ɗan wasa akan kuɗi Euro miliyan 42. Leeds United ta yi wa ɗan wasanta na gaba Raphinha farashi akan duk ƙungiyar ƙwallon ƙafan da ke son ɗaukan wannan ɗan wasa ta biya Euro miliyan 65. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Tottenham har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United duka na zawarcin wannan ɗan wasa. Daga ƙasar Sifaniya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na zawarcin wannan ɗan wasa tun a watan Janairu. Wasu rahotanni na nuni da ɗan wasan ya fi son zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Hakim Ziyech ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a ƙarshen wannan shekara, inda rahotanni ke nuni da Chelsea ba ta shirya ci gaba da zama da wannan ɗan wasa a kaka mai zuwa ba. Tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta tuntuɓi dillalin wannan ɗan wasa a kan yiwuwar ɗaukan wannan ɗan wasa zuwa filin wasa na San Siro. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta tura tayin zunzurutun kuɗi Euro miliyan 15 a kan wannan ɗan wasa na gaba ɗan asalin ƙasar Morocco. Thomas Tuchel ya tabbatar da wannan ɗan wasa baya cikin tsarinsa na kaka mai zuwa. Chelsea ta koma wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham a kan ɗan wasanta na tsakiya kuma kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ɗin Declan Rice. Tun a farkon kakar da ta gabata ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea ta so ɗaukan wannan ɗan wasa, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ɗin ba ta shirya sai da wannan ɗan wasa ba, a inda ta yi masa farashin Euro miliyan 140. Ana ganin wannan farashi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ɗin ta yi wa ɗan wasan nata, Chelsea ka iya haƙura da ɗaukan wannan ɗan wasa. Kowane lokaci daga yanzu, West Ham ka iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Jesse Lingard, ɗan wasan da ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham a shekarar 2020 a mataki na aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kwantiraginsa ya ƙare da Manchester United ɗin a ƙarshen wannan shekara, inda suka cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham da ɗan wasan akan komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ɗin. Tottenham ta tuntuɓi Barcelona akan ɗaukan ɗan wasanta na baya Clement Lenglet. Lenglet ɗan wasa ne ɗan asalin ƙasar Faransa, inda mai horarwa Xavi ya tabbatarwa da ɗan wasan baya cikin 'yan wasanninsa da za su ci gaba da fafata masa wasa a kaka mai zuwa. Tottenham ta nuna sha'awarta akan ɗaukan wannan ɗan wasa a mataki na aro. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da AS Monaco akan ɗan wasan tsakiya na Liverpool Takumi Minamino. Minamino tun a kwanakin baya ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ke zawarcin wannan ɗan wasa. Sai dai an cimma yarjejeniya tsakanin AS Monaco da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin akan kuɗi Euro miliyan 15 da ƙarin Euro miliyan 3 a ƙarshen shekara. James Rodriguez ya ce babban burinsa shi ne dawowa nahiyar Turai da ci gaba da fafata wasanni. Rodriguez dai ya canza sheka ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton Zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Rayyan da ke ƙasar Qatar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da ke ƙasar Sipaniya ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan tsakiya Witsel, ɗan wasan da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille na son ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Bryan Gil, ɗan wasan da ya shafe kakar da ta gabata a mataki na aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia da ke ƙasar Sipaniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta saka wannan ɗan wasa nata a kasuwa. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, Nasser Al-Khelaifi, ya ce shekara mai zuwa za a ga ɗan wasa Lionel Messi da ba a taɓa ganin irinsa ba. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafan ya ƙara da ɗan wasa Lionel Messi a kaka mai zuwa za a yi mamakin irin bajintar da zai yi, inda yake fatan wannan ɗan wasa zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, musamman wajen lashe Turai, wanda ita ce babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain tunda aka kafa wannan ƙungiya ba ta taɓa ɗaukan wannan gasa ba.